To. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na Mu Tattauna. Kamar kullum, ni mai gabatar da wannan shiri sunana Aliyu Muhammad. Kuma shiri ne wanda yake tattaunawa da 'yan dambe ko masu gidajen dambe, a wani lokaci ya tsallaka ya zakulo masu kallon dambe. A wannan rana ta Laraba wanda ya daidai da 24 ga watan uku shekara ta 2024. Muna tare da Autan na Aisha. Kamar yadda ku gani, mun gama tattaunawa da Bahagon Autan Mamman, kuma Autan na Aisha zai fafata dambe na naira 100,000 tsakaninsa da Bahagon Autan Mamman ranar Ladi, wanda ya daidai da 28 ga watan huɗu shekara ta 2024, a wannan gidan dambe na Idris Ɓanɓarewa da ke nan Maraban Nyanya. Autan na Aisha, barkanka da shigowa nan zaure.
Barka ka dai, Ali Jarida.
To Autan na Aisha, ga ka shigo nan zaure namu na Mu Tattauna. Kuma na san akwai damban ka tsakaninka da wato Bahagon Autan Mamman. Dan daga fuskanka kyamara ta kalle ka da kyau. Akwai damban ka tsakaninka da Bahagon Autan Mamman, damban na naira 100,000. Ya ce irin yadda ya maka a wancan karo ɗin nan, wai ka fita waje ka dinga aman jini. To wannan karin ma irin wannan damban zai maka.
Da Allah kai mu Lahadi lafiya.
Eh.
Allah kai mu Lahadi lafiya.
Haka ya ce.
Da Allah kai mu lafiya.
To amma ban sani ba, Autan na Aisha, ka da ƙwarin gwiwa a wannan damban kuwa?
In Allah da kwamfa ina da ƙwarin gwiwa ga in Allah da.
An ce dambanka da hagu tana baka matsala.
Ka san ni ba mai cika baki ne ba a dambe.
Eh, ai cika bakin duniya take gudu.
To ka ni ban cika a dambe, sai dai Allah da ya kai mu ranar Lahadin. Sai Allah da ya kai mu da ranar Lahadin da ni ga shi ba ga wata mun.
Eh. To amma Autan na Aisha, wai ya ce a wancan karo ya dinga raka ka wajen fili da gudun tsiya. Wani sa'an ma wai an kamo, eh, alƙalin wasa ya kamo ya jawo ka.
To da mun ka dawo dambe na bifa. Dambe na biyu da mun ka dawo fa, ai da kai ne shi ya ce a bar damben gaba ɗaya, ya ce shi bai dambe.
Ya ce ya gaji? A ya ce bai ce ya gaji.
A aka tambaya shi yadda kai ne ya ce ya gaji, da kai ne ya ce ya gaji. Da kai ne ya ce ya gaji.
Misali Bahagon Autan Mamman bahago ne.
A ni Ko da badami ne.
Kai kuma badami. Eh. To amma mutane suna cewa baka iya damben hagu ba.
An yanzu Ali jan jarida. Ko da yake wani sallama, assalamu alaikum iyayen gida na maza da mata. Ina gaida kowa da kowa, kuma ina kowa fata alkhairi. Irin su Alhaji Akashi Akari, irin su ɗan sarkin wani mutane, irin su dai sauran su supporter ɗin Gurmaɗa. Ina kowa fata alkhairi, kuma ina gaida kowa da kowa. Irin su Hajiya ta, irin su Hajiya Madina, irin su Hajiya dai Ramatu. Kowa ina fata alkhairi. Da irin wannan
Autan na Aisha, kamar yadda na gaya maka, Bahagon Autan Mamman ya ce damban nan irin yadda ya maka wancan karo haka zai maka na dukan ciki. To wannan karin zaka ɓoye cikin ne ko kuma dai wani salon damba zaka canja masa?
To ni dai buƙatar mu Allah ya kai mu Lahadi lafiya. In Allah da Allah kai mu Lahadi lafiya, da duk annabi Muhammadu zan miƙo ma Gurmaɗa Bahagon Autan Mamman.
Akwai tabbacin zaka buge shi?
Da yadda annabi Muhammadu, in Allah da, in Allah da.
Wai sun ce wai ka zama rakwasha.
A'a. To ai a dambe. A dambe ni ba a ce na zan rakwasha.
A'a, ba ni na faɗa ba ai.
In A kan duk wanda ya faɗi ya sani.
Su suka faɗa.
Kowa ko an ce rakwasha, ai ba a ce ma wata na Aisha rakwasha. A dai dambe dai. A dai dambe. Kai.
Haka suka ce ka zama rakwasha.
To mai faɗin wannan
Wai yanzu ɗan ƙaramin yaro ma kora ka yake.
A ni a kan dambe yanzu ba wanda ke cewa wai ko rana kaza da kaza. Kawai a tsaya a mutu, in mutuwan za a yi kawai na dangana a tsaya, faɗuwa ce. Faɗuwa guda ce. To
Autan na Aisha, wancan lokaci da kai zama a nan gida an ga kayi wata ɗaya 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 har kusan wata 7 baka faɗi ba.
Tara fa.
Wata 9 ne? To wasu sun ce wata 7. To an ga wannan karin Autan na Aisha daga an taɓa ka sai ka tuntsire.
Ka san ita dambe duk
Kuma wai sun ce baka karo tun da ka zo kun baka buge ba.
A'a. Ai ka san ita rayuwa duk kasuwancin da ka kai duniya dole za ta ɗan juya ma baya ko kaɗan ne. Duk wanda ka iya za ta ɗan juya ma baya. To ni dun dambe ta ɗan juya min baya ɗaya rana ko irin na kwana biyu haka. Kawai ni tawakkal, na yi tawakkali ga Allah. Jarauta ce Allah ya fara nuna min, kuma in Allah da na yi godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Duk ɗan damben da ka tashi dai a Jamus babu wanda ban buga ba.
Autan na Aisha, wasu sun ce wai ɗan kallo suna cewa wai lokacin da aka sa muku dambe da Bahagon Autan Mamman ranar Ladin nan, wanda Ɓanɓara ya kira ku cikin fili ya ce ya sa muku dambe da Bahagon Autan Mamman. An ga ka je ka ɗora hannu a kai kana cewa da Allah me yasa aka sa maka dambe da Bahagon Autan Mamman?
Kai yaron nan dan bala'i na baka so a sa maka dambe da shi, haka ne?
Ba wa wata ma'ani, ban taɓa katse ma dambe ne ba. Ban taɓa kan.
Ya ce wai in banda damben gasa yana ta kama ka dambe baka bashi dambe. Ya ce kwata kwata baka son yin dambe da shi, in banda damben gasa da ta kama dole sai an yi. Wanda ka san ko ka faɗi sai ka samu, wai baka bashi dambe.
Ya yi gano. Ai ba haka wata ma duk damben duk hito wanda nake bai taɓa zuwa kama ni. Bai taɓa zuwa kama ni da dambe dai kan. Bai taɓa zuwa kama ni.
An gaje ma ya kama. An gaje ma ya kama.
Jiya da kama ni. Ce mai ne muna damben kuɗi. Ya jira damben kuɗin ma ya zo. Ka sai idan aka azama an ka ci wani azama dambe da wani da wani. Kaga bai kamata ku yi dambe a wannan satin ba.
Watan na Aisha, an san Allah ne mai ke yi. Ko? Dambe faɗuwa Allah yake kawo ta. Amma masoyanka za su so su ji kayan musu, ka ƙara musu ƙwarin gwiwa da kisa. Kowa ya san Allah ne mai yi, duka musulmai muke. To amma wannan damben taka a turmi nawa kake ganin zaka bugi Bahagon Autan Mamman?
To in dai Allah, in Allah da ka san kana naka Allah na nashi. Kuma komai a wurin Allah ne ake samu. Kuma duk wanda mutum ya yi tsafi sai ya roƙi Allah ne, Allah ya kama mai. To ni ma ina roƙon Allah, Allah ya kama min. In Allah da annabi Muhammad. In Allah da dambe mu da Autan Mamman turmi ko ni ko shi turmi ɗaya ne.
Za a yi ta ƙare.
Za a yi ta ƙare.
An ce wai masu gidajen ka ne suka daina dafa, wai da ba damben da kake ba damben ka, wai masu gidajen ka ne suka daina dafa maka.
To ai na gode ma Allah kuma na gode masu
Da gaske ne a su ne suka daina dafa maka kuma dai ƙarya ne? Ina so in ji daga bakin.
Na gode ma Allah, na gode masu gidaje na kuma. Kuma ina musu fata alkhairi, kuma abin da suke biɗa Allah ya ƙara ba su ƙarfin gwiwan da za su mana kuma. Kuma na musu fata alkhairi.
Amma daga sai su suka daina dafa mana?
Eh?
Daga sai suka daina.
Mu har gobe suna dafa mana, har gobe, har gobe gata, har gata, har gobe wallahi sapota ɗin gurma da irin su Alhaji ya kashe anka, irin manya manya na namu, irin su Farfesa Kawo, irin su Datta na Kawo, wallahi har gobe suna kyautata mana, har gobe. Wallahi ba mu rena su. Har gobe ba mu rena su wallahi.
Autan na Aisha, ka yi alwashin cewa in Allah da damben nan turmi na farko za ka kawo.
Da yadda Annabi Muhammad, in Allah da.
Gurmaɗan ku suna cewa kana gudu a dambe.
To.
Kuma kai ma ka tabbata da haka, ka san suna faɗa. Irin su mai gidanka, irin su Alhaji Sani mai Royal suna cewa gudun nan a dambe su ba sa so.
To yanzu
wannan karin Autan na Aisha, ka yi musu alƙawarin ba za ka gudu ba, ba za ka je ko ina ba, za ka tsallaka buhu ba.
In Allah da yadda Annabi Muhammad.
Sun ce dalilin da yasa kaga suna son Autan yan biyar wai saboda bai gudu. To sun ce wai su ba sa son ka ba ne, amma gudun nan da kake shi a ɗaya ne ba sa so kawo.
To idan ban gudu ina kisa?
A'a, ba ni na faɗa ba ai.
A'a, ai tambaya, ai shi tambaya ne, ai duniya ne ke kallon mu, ba kai ne kallon mu, duniya ne ke kallon mu. Ai duk wanda ke gudu baya kisa.
A'a, akwai mai gudu yana, akwai wanda ke gudu yana kisa.
Duk wanda ke gudu a dambe da ya ga kisa. Don bai nashin da ake kisa. Bai na ƙarya ne, duk wanda yake zafi hannu, ai bai nashin da yake kisa.
To yanzu dai wannan satin ka tabbatar wa da 'yan kallon Gurmaɗa cewa ba za ka tsallaka buhu ba, za ka tsaya a yi ta ta ƙare.
Allah da normal ne. Amfani.
Masu kallo, tattauna mu kenan da Autan na Aisha a wannan zaure namu na matattauna. Kuma kamar yadda kuka ji, dambe ne wanda za su fafata ranar Ladi 28 ga wannan wata da muke ciki na huɗu a wannan gidan dambe na Idris Ɓamɓarewa da ke nan Maraban Nyanya. Kuma masu kallo, za mu iya cewa dambe ne guda uku kamar yadda kuka gani. Damben farko tsakanin Autan na Aishan da Bahagon Autan Mamman, dambe na biyu kuma tsakaninsa da tsakanin Rabe, wato tsakanin Alasan Garkuwan Bahagon 'yan sanda da wato Manu Shagon Garkuwan Cindo. Sai dambe na uku, damben mata ne za a fafata tsakanin Ummi da Fati Alanta, duka a wannan gidan dambe na Idris Ɓamɓarewa. Masu kallo, za mu iya cewa kada ku bari a baku labari, kada ku bari kallo ya bar ku. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.